Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
La, mun ka'il ɗan gaye.
Na ga kai. A rayuwata ta duniya ina son a dube ni a ce ne gaye ko a ce ne kyau ko a ce ina da tsafta, nakan ji wani sanyi a raina.
Ina kwana?
Ba gaisuwa na zo yi ba. Abin da ya kawo ni wajen ki shine na zo da buƙatata, kuma na zo da ƙudurina, kuma na duba na ga kafatalin garin nan rankata kaf ba gurin wanda zan zo ta karɓi ƙudurina domin biyan buƙatata in ba ke ba.
Wallahi gaskiya ne.
Yauwa. Ba don komai ba, domin kaf unguwan nan ba wacce take kewayawa gidajen 'yan uwa GRA ta je ta ga rayuwa har ta ga masantan garan in ba ke ba. Ni na duba na gani.
Ai in gaya maka ranar ma biki muka yi a GRA, bikin 'yan gayu.
Sa zaki an cashe.
Ba kaɗan ba.
An da ki kiɗa zaki ce.
Ba kaɗan ba.
An yi fatali da kuɗi.
An yi rawa kaca-kaca in gaya maka.
'Yan matan unguwan nan nake so ki bi 'yan kwanyamu ki ɗan tattara min su, kin gane? Kar ki haɗa min da ƙwailaye. Ka san in dai kana son ka shiga rigima a rayuwa to ka je ka kula ƙwaila, to za ka shiga garari.
Gaskiya ne.
Dandanan za a ji ka a kotu. Yauwa, saboda haka ki ɗan tattara min su, ki ɗan tsitsintan min su, ki kai min su mu je, ina so in ɗan koya musu harkar casu, harkar ɗiba, Eh, kin gane?
Ai mata ko nawa kake so yanzu zan zaga layin nan, layin su Aisha, layin can, duk sai na tattaro maka su, ko nawa kake so.
Yanzu abin da nake so da ki, idan kika tattara min su zaki kai min su kangon Alhaji Jafaru, baban su Malara, ya sadaukar da shi sadakatin jariya, a yi biki, a yi fati, a yi suna.
Ka san Ladiddi ta nan baya?
Eh. Ladiyo ne mata magana ta mun shiruran nan da yaka ga fata ta haka fata ta kawai na ga yarinya dandanan ta dashe ta sha mai, na ce mai yayi aiki, wai da ne mata magana. Sannan ka na ce ala baki haƙuri.
Tab, kaɗan ma ka gani, yanzu har cikon gashi take, idan ta yi kiso hannun yake sauka. To, dan ta amsa maka gaisuwa sama sama, yanzu da za a ce kana son magana da ita a guje za ta zo.
Ki ɗebo min su.
Ai an gama wallahi, mata ko nawa kake so zan kawo maka. Babanmu na ji yana korafi 'ya'yan unguwan nan duk koyon rawanka suke yi.
An zo wajen. Na rantse da Allah an zo wajen. Ai baki san wani abu ba. Ni duk mutumin da zai bi maganar iyayensa a yanzu to za mu raba hannun riga da shi, sai dai ki yadda ko magana ta ko maganar mahaifinki.
Ai shi yasa ba na son ya ganka, dan idan ya ganka a nan hana ni fita zai ringa yi. Amma idan na zaga can na je na same ka bai san abin da muke yi ba.
To madalla wus. Ki ja bakinki ki shiru, bakinki karin kafarki.
Wallahi zan Cif.
Duk yarinyar da ta zo ki kai ta kangon Alhaji Jafar baban su Malam Ra.
Abin da za a yi kenan an gama.
Yawwa, in kin tara su ni kuma zan zo sai mu har kalla har kalla duniya.
Shi kenan ai wallahi. Mun ka gaye.
Yan mata ran gari, idan babu ku babu gari, idan kuka yawa gari ya ɓaci. Abinda nake so da ku shine har kullum babu takaici na irin a zagi lungu ko a zagi 'yan lungu ko a zagi gargajiya. Ni ɗin nan da kuka gani ɗan gargajiya ne kuma ɗan zamani ɗan yau ne ni.
Mu ne ma shaida.
To kullum duk magana mutum sai ya ce wai macen lungu, daga lungu kike, daga lungu. Duk me yasa ake ce mana lungu lungu ne? An fi ki wanka?
A'a.
An fi ki iya kwalliya?
Ko ɗaya.
An fi ki iya diri ko tafiya? An fi ku sutura? Ba abin da aka fi mu, abu ɗaya ne aka fi mu, sai dai cashiya.
Kwarai.
Na ce to ni ma ɗin nan ɗan a cashe ne.
Mu ma za mu koya.
Ni ɗin nan ɗan a cashe ne, bayan cashiya kuma sai a cashe.
Mun gani muna da kai ai.
Yawwa. Ni ɗan cashiya ne, aka cashe kuma sai a cashe.
Kwarai kuwa.
Ko ba ku gane ba?
Mun gane.
Saboda haka daga yau, daga yau ɗin nan, duk wacce take so ta yi tafiya da ni sai dai ta toshe kunnenta, ba ita ba gidansu.
Ai muna ganewa. A mun gama toshe.
Ni ne uwarta,
Mun fito kenan. Ai mun fito kenan ba komawa.
ni ne babanta, ni ne shanta, ni ne shanta, ni ne suturarta.
To, mu ai sai magana kake ta mana, to ka gwada mana yadda za mu yi mana, ko ba haka ba?
To ai tun da ya zo zai gaya mana kenan ko?
An zo wajen yar gari, uwar zuma ki tashi a biki, ki tashi a biki uwar zuma. Ba dai kyau aka fi ku ba, ba wanka ba, sai dai a nuna muku an fi ku iya suwaga, suwagan ma kuma yau za ki yi ta.
Kwarai.
Saboda haka yanzu zan sa kiɗa, in na ɗibi kin san akwai shoki, akwai dannar shoki, akwai bargon shoki, akwai ibar shoki, akwai kwantan shoki, akwai ibar shoki, akwai lullubin shoki. Kun gane?
Ya ake yi?
Shi shoki din ana haɗawa da miya ne.
Wata rawa ce ai.
Aurawa ce?
Rawa ce. Haka kawai aka ƙirƙiro mana ita dan a cuce mu.
Za mu koya yau.
Haka kawai aka ƙirƙiro mana ita dan a halaka mu.
Ai za mu.
Dan haka aka ƙirƙiro ta.
Shi ke.
Dan haka mu ma za mu gwada mu gani.
To shi kwantan fa.
Sai mun ka ƙarshen shoki. Kwantanta yanzu za ki gani. Yar gwana. Yanzu za ki gani. Yaya!
See me see trouble, oh. See me see trouble, oh. Now who order the thing we put table, oh. Now everybody they see devil, oh. Baby go go below. I see every DJ they go go below. My party we dey no be go below. Oh yeah, start to the wiggle and wobble, oh.
Kai babban yaro.
Sai ka yi.
Na ga wannan rayi.
Dole mu bi ka.
A dakata. Malami in ya kai malami ɗalibarsa ta buga shi ya gani. Ko ba shi ba ne?
Kwarai kuwa. Sosai babana.
Shi malami takamarsa in ya koya ɗalibi ya gani a ƙas.
Haka ne.
Ina so yanzu ki nuna musu cewa za a dake.
It is a
Sasa gege!
See me see trouble, oh. See me see trouble, oh.
Ke yi ana kwasa!
Now who order the thing we put table, Everybody they see devil, oh.
Iye!
Baby go go below. I see every DJ they go go
To, kun ga abin da ta yi. Kun ga dai abin da ta yi ko?
Mun gani.
Shawara ta rage gani.
Mai shiga rijiya.
Abin da nake so da ke, kin ga dai abin da ta yi.
Sosai ma kuwa.
Za ki iya? Kukan kurciya ga mai lura menene?
Jawabi ne.
Doguwa mai walkon a zo ki zuba ke masu gani. Welcome.
Yawa, ebo min. Mu je zuwa, a je zuwa. Ci gaba da gashi, ci gaba. Ke, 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 ke. Ke Zulai. Hakan nan na ce. Wato nan ka ɗebo 'ya'yan mutane ka zo ka kawo su cikin kango kana koya musu baɗala ko? Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai, baka jin kunya ne?
Shi yasa muka samu matsala. Shi yasa inda aka ci gaba a duniya duk abin da za ka yi ba ruwansu sai su shige ka shige, amma banda nan ƙarni. Ko mai isa oho, ni ba harkar ka nake shiga ba, ba inda kake nake zuwa ba, ba ruwana. Na shigo ma nan kangon domin na rufa kaina asiri in dan samu dan abin da zan kai baka, shi ma sai an zo an mun sa ido. Harkokina na sirri na rufin asiri ban shiga harkar kowa ba. To yau na tabbatar da kai kungurmin dan bakin ciki ne kai, kuma dan bakin gida.
Mika'ilu, ni kake cewa dan bakin ciki?
Kai nake gaya, zaka da kyan ne?
Ni? To, yanzu ne da kai saga ne kai, dan mace ne kai. Kai goyon mace ne kai, shi isa baka da mutunci baka da kunya.
To dan namiji.
Ina son faɗa maka kai ba kai ne abokin yina ba, tsohuwar ka ita ce abokiyar yina.
To.
Kuma zan je in same ta wallahi. Muje muje munafuka. Muje munafuka.
Gaskiya mu ke wallahi da Ba mu da ke kake ƙara mana magana.
Kuma ni da kai ne hina tar da tsohuwar ka.
Ku saurara, a saurara!
Sani da zuwa, barka dai, barka dai, muna lafiya, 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 barka da zuwa, sani da zuwa. Lafiya dai ko?
Abin da yake tafi da ni.
Eh.
Wato wani abin bakin ciki ne ya dame ni, ina cikin ɓacin rai.
To me ifaru?
Yanzu a ce yaron nan Mika'ilu, in zo in same shi da yara yana koya musu fitsara, yana koya musu rawa, ciki har da 'ya'yata. Amma na buɗe baki na yau wannan yaron magana wai ya ce min wai ni ɗan bakin ciki ne. Ɗan bakin ciki. Wato ya manta gaba ɗaya tsakanina da mahaifinsa ko? Ya kamata ki riƙa marfaɗa. Ya kamata ya dawo hankalinsa, in shi yaro ne aiki ba yarinya bace.
Akwai wani bayanin ko iya maganar taka kenan, inda wata ƙara maganganun in akwai.
Abin da yake tafa da ni kenan.
Shi kenan ko? To ina so in mai tabbatar maka cewar ya faɗa. Idan zaka sa ai kulikulin kubura da shi ya faɗa. Ya baka rufe shi da duka ba da ya faɗa. Wannan ma ai renin wayo ne da renin hankali ake mana. Au shi ne ka zo ka ƙararsa? Lalle baka da ta ido. Ɗan nawa? Ehe, lalle samun wuri ɗan kuturu da rawar dambe. To bari ka jin gaya maka. Kana zaton na manta abin da ya faru tsakaninka da mahaifinsa ne. Wani irin baƙin ciki ne da nuna baƙin cikin kuma baka yi wa mahaifin shi ba. Kana jin zai manta ne? Yo ko ni matarsa zan manta? An faɗa kai ɗan baƙin ciki ne, na faɗa ni ma kai ɗan baƙin ciki ne. Na faɗa ɗan baƙin ciki, ya faɗa kai ɗan baƙin ciki.
Ni kike faɗa wannan kalmar da bakinki kike furtawa? Wannan kalmar.
Na furta waye kai? Me za ka yi? Ɗau mataki. Bana mana can banza na can wofi ne. Ka mu fa ta Allah ba ta mutum ba. Wallahi ta Allah ba ta mutum ba mu. A shirye muke da kowa. Yo a banza ga gidan da muka ga gidan mu. Dari da ɗan na ji bai mu jibga jibga ba ga ke wulik. Qur'ani ƙarfi gare mu. Za mu iya doka da kowa in kuma mutum na shakka ya zo mu gwada. Bar mun ƙofar gidana. Ko ma ihun barawa ko ma ihun kwarto.
Kika ce? Na gode, na gode.
Fitan mun ƙofar gida. Kar ma ka gode ka saka duka mana. Ni ina mamakin mutane. In kana jin haushin mutum ka fito a daku kawai. Amma magana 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 ba ta kai maka ba. Allah, ni ina jin haushin mutum Qur'ani zuwa zan ɗemi fetur. In na ɗau fetur in zuba mana ni da shi in kunna ashana. Mu tafi.
Ke ko da yaushe maimakon ya zamana cewa kin barna a cikin farin ciki, amma shi kenan sai dai ki rinka abin da zai rinka bata min rai. Haba. Da me mutum zai ji?
Ka hana ni zuwa barka. Haba dan Allah, tun sassafe fa nake zaman jiran ka, ka fita tun safe baka dawo ba.
Sai yanzu ka dawo. Haka na haƙura ban je gidan sunan nan ba, ina zaman jiran ka.
Amma magana ki je gidan suna yanzu ai bai taso ba. Inda kin yi niyyar zaki je gidan suna da tuntuni kin je. Ƙarfe 10 na safe bayan mun karya mun komi sai ki ɗau hanya ki je gidan suna. Amma yanzu da yamman nan ki ce wai zaki je gidan suna? Ai ba sunan zaki je ba. Kawai zuwa za a ranka firan wane ya canza wa wancan kujeran ɗakin ta, wane ya sai mata, wane ya sai mata, wane ya kaza kaza. Sanadan tarbiyyar da na san ake ka samu muke zaune da ke lafiya, mu samu saɓanin rashin zaman lafiya tsakanin ni da ke, to ni ban yarda ba.
To shikenan, na haƙura zan zauna.
Sunan ma baki ga a masallaci aka yi ba? Saboda rayuwar ta riga ta canza, ku je ku rinka ɗora ma mutane nauyi yanda ake cikin wannan yanayin, da ƙyar ake kaiwa, ake kai bantai, da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha, sannan kuma a je a tara masa nauyi. Dan abin da za ku ci ku ɗora masa nauyi, ba gwanda ya tsaya bai je gwasa ta ci gaba da ci tana kula da jaririnta tana shayar da shi yadda ya kamata ba.
Mutum yana aikin ibada ya saba wa Allah ne, na haƙura da zuwa.
Ni kin ga fitata sai na dawo.
To, Mika'il ka fito? Zo zo zo. Ina so in san dalili me yasa kuma kake gaya wa Malam Yakubu cewar na gare ba sa'an ka ba ne ko? Saboda Allah fa a dinga abu na Allah fa cewa shi dan bakin ciki ne, me maka?
Kuma dalilin da yasa na gaya wa Malam Yakubu shi dan bakin ciki ne dalili ɗaya ne. Ni ba na shiga al'amarin mutane ba don komai ba, domin wani dama yana so lallai zai gaya ma magana ba ƙofa. To in kana shiga al'amarin mutane sai a gaya ma abin da zaka hasala.
Shi na ce me yi maka?
Yassa nake koyawa karatun zaman duniya, kuma ba ita kaɗai ba, ita da 'ya'yan al'umma. Duk ciki ba wanda iyayenta ko 'yan uwanta ya zo ya tsangwame ni, saboda an san ba halaka ba ce. Kawai shigowar da zai yana shigowa kawai sai ya same ni, hai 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 ya isa, hai kai kai faɗa na kake.
In ji shi?
Eh.
Ice baɗala.
Kai ba ɗan arziki ba ne, kai ba ɗa ba ne nagari. Yana ta yi ta inda zai bullo daban. Kai ai dama ba zai taɓa yiwa ba, barewa ta gudu idan ta ƴaƴanta su rarrafe. Eh, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake. To kin ga da wa yake?
Ka gane? To wannan ni yanzu an zo wajen. Ka yi min daidai.
To na ce to shikenan, tun da kai kuma ɗan bakin ciki ne, ɗan bakin gida, zan nuna ma na fi ka rashin mutunci. Kin ji abin da ya haɗa ni da shi.
To billahi la ila duk abin da ya maka karama. Kai ba shi ba, duk wani ɗa da yake jin shi ɗa ne in dai ya taɓa ka karama. Ban yadda ka ƙyale wa kowa a garin nan ba. Au lakulakun da mutum yake yi shine sai a nemi a haukansa. To billahi allazi la ilaha illa huwa kar ka yadda. Ka zama kai ma jarumi. Duk wanda ya taɓa ka taɓa shi.
Gaskiya ne.
Yo ba kai ba, ni ɗin nan ban kin buɗa da ko namiji ko mace ba wallahi. A shirye fa nake da ka ganni nan. To bare kai. Karka yadda, kar ka amince. Din ya maka karama.
Na gode.
Ba shi ba, kowa ma ya maka karama.
Sannan akwai wannan maƙocinmu nan, ran nan shine ya ce na je, to da na je sai muka je ni da abokanai na. Muna zuwa sai ya faɗa ni da faɗa, wai in zan zo wajensa wai in zo ni kaɗai. Na ce kai kaɗai? Na ce mutane su riƙa duba Allah, a ji tsoron Allah, a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah. To in je ni kaɗai me zan ma? Umma ni dai a rayuwata ta duniya na rantse da girman Allah, in sai na ratse na kauce na rabu da Allah zan yi arziki. Gara in zauna a matsayina in je in samu Allah salin alin. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah. Amin.
Umma 10 za ki bani.
Ai ban ganta ba. Kai ka ɗauka?
Umma ni na ɗauke ta ɗazu.
To ai sai ka ga yancin farko ka ce kai ne ka ɗauka. Ai sai ka sanar mu, in ba ka ba sai mu dora wani sata a kai.
Umma in ban taɓa kayan ki ba kayan wazan.
Eh, to ai abin da isa saboda dole a sanarwa da me shi. Inda na nema na rasa fa. To a da lafiya, wallahi karama duk wanda ya taba ka taba shi. Ba kai ba ni kai na duk wanda ya taba ni taba nake a unguwan nan. Shi sa ba na mutunci da kowa a unguwan nan da ka gani. Ni kadai nake ba mai shigo min, ni ma ba na shiga gidan kowa. Kowa tashi ta fishe shi.
Na'am.
Tun safe nake zaman jiran ka ina zaune sai yanzu ka dawo. Har yanzu fa ban ci abinci ba.
To ni na ci ne? Ina garin kwakin da na bar miki a yana cikin ɗaki, ina ya kika yi da shi?
Kwaki fa tun jiya ka sa aka yi maka teba. Ko ci ba kai ba ka fi ci. Kwaki ya ƙare tun jiya. Ba mu da komai ko ƙwayar hatsi.
Ai gani ne ba zai iya isan mu gaba ɗaya ba, saboda ki tattali yanda za a samu bayan mun ci jiya yau da kuma da safe a samu a ci. To kuma yanzu kin zo kin ce min ma shi ma babu. Wannan lokacin fa sai kuna yi kuna tausaya mana fa, da ƙyar ake samuwa da ƙyar ake kawowa ba.
Ka dubi Allah, ka dubi ma'aikin Allah.
Ka dinga sauke haƙƙin da ya rataya a wuyanka. Shi aure fa sunna ce ta ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya riƙe shi, shi ma zai ga riƙon da yi masa. Ina shawartar ka da ka riƙe aure da daraja, ka san haƙƙin da ke wuyanka. Dan babban buri na a saka a kabarinka, ka zauna lafiya.
Ikon Allah. Ai ni duk zaman da nake ban taɓa sanin ya sayyada ba ce ke sai yau. Ashe zaki kwaɗa min wa'azi. Duk fitan da nake ƙoƙari in je in zo in kawo miki saboda in ga na faranta miki, ashe duk baki gode ba. To ku rinka godewa Allah, in ba ku dai godewa Allah ba za ku godewa azabarsa.
Ba wa'azi ba ne ba. Tuni nake maka.
To ba ni da shi, ya zan yi? Ko so kike in je gidanku in ce mun na kasa? A ce in shika ki, ni kuma ban ga dalilin da yanzu da zan shika ki ba.
Ba na son ka a wannan tafarkin dan na san baka rasa ba. Amma tun da ka ce haka ma sha ruwa mu kwanta. A bar magana.
Buri na kullum in faranta miki, to amma in ban samu ba ya zan yi? Ya zan yi? In ban samu ba ya zan yi?
Eh, magana muke miki. Eh? Ke ya mune miki magana ba kya ji ne?
Haba Minka'il, ba an
Ba ki gane ni ina ta miki magana kina ta wuce?
Haba Minka'il, ba an raba ni da kai ba?
Kamar ya an shiga tsakaninki da ni, ban gane ba.
Iyayena sun shiga tsakanina da kai, sun ce ba ni ba kai, saboda haka ka fita daga hanya ta.
Ashe ke zurwa jahaini ce? Ashe ke munafuka ce? Nan kika zo kika goyi da bayana sanda nake koya miki casu kika ce zaki bi ni, yanzu kin koma kin je iyaye sun miki mummunar huɗu ba an raba ni da ke ko? To ba a haka da ni, ba a haka da ni. Duk wanda ya ɗau alƙawarin zai yi ta'ammali da ni daga baya zo ya canza min, dole sai na bashi matsala.
To bari ka ji in gaya maka, da in bi ka gara in bi iyayena saboda in gama da duniya lafiya. Ba dai in bi ka ba karabici.
Ni ne karabutin?
Kwarai kuwa.
Ni ne karabuti?
Kwarai.
Karabuti? To bari in gaya miki. Kin janyo wa kanki. Kin janyo wa kanki gurin takadari wanda bana jin magana, ba a gaya min in ji sai duniya ta sanar da ni. Kin ci, ashe ke ba mutum, ke ba mutuniyar arziki ba ce, ke dama ba, ke dama ba ki da mutunci.
Sake bugina da wannan takalmin. Kar ka sake bugina da wannan takalmin wallahi.
Ki rashin mutunci. Ke
Ka daina bugina da wannan takalmin, zan fasa maka kai wallahi, kana ji ko?
wannan
An ƙi a wannan gurin. Ina so in gama da iyayena lafiya. Kai ma sai dai in raka ka da addu'a karabi.
yarinya ta gode. Duk wanda ka ga mace sun tsaya bata ja girmanta ba ta tsaya za ta yi rigima da namiji har ta kai kusan kokawa, wallahi gogaggiya ce. Eh, ta daɗe da kitse da tsatsikewa. Eh, ta daɗe da tsikewa. Gara ma in je in yi aikin lada yanzu. Au magin ma zubewa?
Ya kai?
Haba Jamsi, ai ke ma kin riga kin san da kin ganni kin san fitacce ne ni. Na daɗe da fita. Ko da zuwa ne ni, to na riga na fita. Da fita ta Allah fit ma kuwa.
Allah. Kai dai na gane dai kai ɗan gari ne.
Jamsi na ce menene matsalar?
Ai matsala ta bata wuce kuɗi ba, ka san ni. In dai da kuɗi to ni bani da matsala. Ina so in sa atamfan nan na zamani, sufofin nan in shiga ƴan uwana mata, in shana a kalle ni a ce yes. Shi yasa nake son kaina. Saboda bana wasa ni da wanka, ina son wanka a rayuwata. In dai da abin da zan yi to ni bani da matsala.
To ai Jamsi barin gaya miki, in dai magana kuɗi ce, kin zo gidansu, kin ga duk inda kika ganni mata ina za ni mata.
Allah.
Ni na mata na mata ne ina gaya miki. Ai harka ne da ku ina gaya miki.
Allah.
Barin gaya miki saitin da nake so in miki na farko ma tukun yanzu. So nake sai na dan fitar da ke away, wato waje kenan. A wajen ma kuma inda zan je in kai ki inda ƙwarori suke zama. A'a, ba wai inda mu baƙar fata muke saiti ba. A'a, inda ƙwarori suke zan je in sa a yi miki cut away din in miki na take away na ice cream. To sannan idan na zo ne miki wannan zubin nan na take away, kika san cewa lallai kin zo gida, kafin ki zo dama bai narke ba kika dan shashashi, zaki san cewa lallai wannan gayan ya haɗu.
Allah.
Gaya miki.
To shikenan. Ba matsala.
To yaushe kike ganin za mu fita?
Za mu yi waya kawai.
Kin san bana son kin san komai sai da sirri. Duk mutum.
Mutumin da ba yi da sirri ya faɗo.
Gaskiya.
Ku dama mata abin da ba kwa so a yi zance ku je ku ji zance ya fita.
Ba ma so sam.
Duk mutumin da zai abu ya je ya riƙa yaɗawa, wallahi bai yi ba. Wallahi ki je kawai sai mun haɗu.
To ba matsala, sai an.
Ba matsala. Bye bye. Bye bye. James baby. Ai sai dai in ban hauro ba, in dai zan haura in yi wa mace magana, in dai zan yi zance kamar ɗan takarar da ya faɗi.
Allah ka datar da mu. Farin mata alkirban mata.
Sanda zuwa.
Yawwa. Kin san masu iya magana na cewa idan ka ga hanya tana fari binta ake.
Gaskiya ne.
To ƙanshin arziki na ji na zo. Wato a takaicen takaitawa dai na zo neman aurenki ne.
A taƙaice dai yanzu maganan aure ka zo da shi.
Saboda son ki da ƙaunanki ya kwanta a cikin zuciyata. Sai dai Ubangiji Allah sa ni ma son nawa ya kwanta a cikin zuciyarki. Malama Zulaihatu.
Kafin in ce maka komai ina son ka sanar da ni, kai magidanci ne, ma'ana kana da aure?
To, me kike gaggawarsa? Ai ko mun gaggawa anguwar zoma ta bari a haihu ko ba haka ba? Ni yanzu ba zan saurin gabatar miki da cewa ni kowaye ba ne. Saboda idan tafiya yayi nisa zaki ji ko ni waye. Komi ana bin shi daki daki. Ni dai buri na ki amince, kin ji kin gani zaki aure ni.
Ka san shi lamarin aure ba abin wasa ba ne. Yanzu dai kawai abin da nake so ka yi min, ka ɗan bani lokaci in zauna in yi nazari.
To Malama Zulaihatu, wani lokaci kuma zan tsaya ina baki kira. Haba, ai na san kin amince da ni, ba ki ga hankali na da natsuwa na ba.
Maganan aure yana buƙatar natsuwa, sabida a yi shi yadda ya dace ko?
Gaskiya ne, gaggawa aikin sheɗan. To, duk da haka kin san al'amura na rayuwa ba abin da baya rasa irin mahasada da baƙi masu cece kuce yan dai kaji ka gani.
Haka ne.
To ina son dai dan Allah dan Annabi kake zama mai ɗaukan ziga, saboda a wajen irin binciken nan sai a faɗa wajen maƙiyanka.
Gaskiya ne.
Eh, an je tambayan halinka shi kuma dama ga wata a tsakani. Sai ya ce ai kai ɗin kaza kaza ne.
Gaskiya ne, haka ne. Ka san shi komai idan mutum ya sa a gaba sai an samu 'yan cece-kuce.
Gaskiya ne.
Kawai sai dai mutum ya zaɓi abin da ya mishi kawai ya yi amfani da shi.
Yauwa.
Haka ne.
Ai shi yasa ni hankali na ya kwanta da ki. To na gode, sai zan yaushe zan zagayo.
Ka dai bani sati ɗaya.
Sati ɗaya bai yawa ba.
A'a, bai yi yawa ba, ina da wasu abubuwa da zan yi.
Iya haka ma ya isa kowa ya saboda ko baki gane ba, yanzu dan Allah dan Annabi sanda muka je kika yi wannan rawar, akwai wadda ma ta yi rawar irin taki? To kuma yanzu iya haka dan Allah ina za mu je a ji kunya? Saboda haka abin da nake so da ke yanzu shine su kansu ko sai da suka tsorata da ke ba su san cewa kin iya rawa ba.
Allah.
Ina gaya miki. Kuma yanzu abin da nake so da ke sai jibi idan za a fita wajen fatin nan, kin gane, zaki show, zaki nuna musu ƙwarai kuwa.
Allah.
So nake sai taro ya taro, taro ya haɗu, kawai sai ki shiga kawai a fara sa miki disco, kawai ki fara taka rawa da kafa ɗaya. Kin ga sai su gigita. Na gode, sai na dawo.
Haka za a yi. Ha, ban gane ba. Kai fa kace idan muka dawo za ka dunkula ka bani duk abin da za ka bani. Ni ba haka muka yi da kai ba. Za ka yi min alheri ka ce kuma ni ban gani ba, ya za a yi ka juya ka tafi?
Ke da Allah saurara, kar ki mai da ni ban san abin da nake ba mana. Ki ce wani in baki kuɗin ki, fili muka siyar ko gida, ko kuma wani kasuwanci muka je muka kulla, ko wani abin alheri aka je aka kulla har da cewa in baki kuɗin ki. Kina ganin ke kuɗin an baki halal kika ci?
Kar mu yi haka da kai. Ba ni da mutunci. Ban da mutunci ko kaɗan.
Ke bari in gaya miki saurara, nan kowa ya tabbatar da ƙofar gidanku ne ko? To ni zan iya yin terere in zuban miki da mutunci, dama ni nawa ya riga ya zube. Ko baki gane ba? Shikenan an tashi duk abin da za a yi ke za a faɗa. Ni namiji ne, duk abin da ne ado ne, in ji Hausawa suka ce. Ita kuma ya mace gobe fa gidan wani zaki je.
Zaki haifa ya a ce a da lokaci kaza ai baba ki tai kaza, da lokaci kaza. Ni dama da an kwana biyu shikenan na shashe, ni namiji ne. Saboda haka bari in gaya miki, daidai nake da ke, na fi ki fitsara, na fi ki rashin kunya.
Ban da mutunci ko kaɗan. Ni ma yanzu na koya duk da kai ka koya min, amma na fi ka. Babu inda za ka tafi sai ka bani kuɗi na. Da dai na gani a lungu nake. Ko ka bani ko kuma yanzu in tara maka mutane a cikin anguwan nan. Mutuncin ka ya zube, ka gani kowa sai ya san dama ga abin da ake ciki.
Tab, har kin sa gumi ya keto min ya yanke ni. Ai ban san haka kike ba. Duk ɗaukar da nake yi ke ban san haka kike ba. Ai tsokanar ke nake. Dama so nake yi in ji ta bakin ki in ga ko da mun tafi wani wajen in za a ci mutunci da zaki iya tare min, ashe zaki iya. Eh, ba komai. In Allah ya kai mun an jima da yamma, duk yadda zan yi in yi buga buga in kawo miki hakkin ki zan kawo miki. Nagode.
Kai alƙawarin haka?
Insha Allah idan ban baki ba, duk inda kika ganni ki ci kwalata, ki yayyaga min rigata, ki zuba min ruwan kwatami. Ki nuna min ke yar tasha ce ke. Ki yayyaga rigata.
A'a, ka ai ko ni yar tasha ce, ai kai ne uban gidana.
To shikenan ba.
Eh.
Na dangwala miki. Dama rayuwa haka take. In suka yi lakwa-lakwa sai a cuce ka. Kaga yanzu da ta nuna min ita mai haƙuri ce sai na zalunce ta. Duk inda zan nemo mu sai na nemo na bata.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.